Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na huɗu. Banzan kallo halittar ta watsa mishi, sannan ta ce, "Ale Idrisu." A tsorace kawu ya ɗago, sannan ya mai da kansa ƙasa. Ka saurare ni da kyau, ka gama naka mulkin, yanzu lokaci na ne. Ka daɗe kana cutar da mahaifiyata da bata taɓa zaluntar ka ba. A lokacin mama ta zube a ƙasa sumammiya, duk wannan na daga cikin shirin halittar. Idrisu, ni na san ka, ka cutar da rayuwarmu, baka san cewa na san kai ne ka kashe mahaifina ba ko? Kai ne ka hana mama komawa ga danginta ta hanyar sihiri ko? To wallahi ka kuskura ka ƙara wani kuskure kan hakan, zan tona asiri har ƙwayoyin da kake siyarwa. Kawu dai an rasa bakin magana, kai kawai yake jijjigawa. Magana za ka yi ba jijjiga kai kamar ƙadangare ba. Eh, na daina wallahi na daina. Daga haka ta ɗaga hannunta. Lokaci ɗaya shi ma ya tashi, bata dire shi ko ina ba sai cikin ɗakinsa. Tana fitowa ta ɗaga mama ta kai ta kan katifarta. Daga nan ta hura mata iska, ita kuma ta faɗi ƙasa kamar matacciya. Numfashi mama ta sauke, lokaci ɗaya kuma ta tuna me yake faruwa. Tana juyowa ta ga Zara kwance kamar gawa, a hankali ta nufo ta, ganin kamar bata motsi ya sa mama saurin ɗebo ruwa a kof. Addu'a ta tofa ciki, sannan ta shafa mata a fuska. Numfashin da Zara ta ja ya sa mama jin sanyi cikin ranta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta, tana mai tuna abun da ya faru. Sannu Zara, ina ne yake miki ciwo? Ta faɗa a kiɗime. Mama, kaina. Sannu, yi haƙuri, bar na je na sayo miki magani. Ki jira ni, kada ki fita, kin ji? Hijabinta ta janyo ta fito. Karo suka ci da ya Ishak a ƙofar gida, ba tare da ta san cewa shi ba ne ta gota za ta wuce. Cike da mamaki ya ce, "Mama, me ke faruwa?" Sai a lokacin mama ta ɗago. Zan siyo paracetamol ne a nan kemis, Zara ce ba lafiya. Subhanallah, to ki koma ciki, bari na shigo mu kai ta asibiti. Da kanshi ya ɗauko Zara ya saka ta a mota, babu ɓata lokaci suka isa asibiti. Accident and emergency aka nufa da Zara. Taimakon da ta samu daga wurin likitoci ya sa ta ɗan ware. Sai wajen 5 na yamma aka sallame su, amma kafin nan doctor ya nemi magana da namijin, saboda matar kam duk a ruɗe take. Bayan sun shiga ofis ɗin doctor, a hankali doctor ɗin ya kalli Yaya Ishak. Bawan Allah, garin yaya kuka bar ƙanwar taka damuwa ta mata yawa? Yarinya ƙarama a ce BP nata na 11 haka tun yanzu? Gaskiya da matsala. Ko ma mai take so ya kamata ku bata. A sanye ya Ishak ya ce, "Insha Allah doctor, za a kiyaye." Daga haka ya fito. Da kanshi ya ƙara ɗaukan Zara suka nufi mota har suka isa babu wanda ya yi magana. Bayan sun isa, mama da kanta ta wanki Zara da ruwa mai zafi, sannan ta haɗa mata ti mai kauri da sauran kayayyakin da Ishak ya siyo musu. Bayan sallar magariba ya Ishak ya fita sallah, sannan mama ta yi. Kallon Zara ta yi, ta ce, "Za ki iya sallar?" Kai ta gyaɗa a hankali, mama ta taimaka mata ta yi alwala a zaune, sannan ta yi sallar ma a zaune. Bayan ya Ishak ya dawo, mama ta shiga kicin don girka abinci. Ya rage iya ya Ishak ne da Zara. Kallon ta yayi, ya ce, "Cutie, me ke damun ki haka? Kike sa damuwa a ranki?" Babu komai Yaya Ishak, me ka gani? Wani kallo ya watsa mata. Baki yadda ni ɗan uwanki ba ne da ba za ki iya sharing damuwarki da ni ba ko? Jijjiga kai ta yi, ta ce, "A'a yaya, babu komai fa, ni ma ban san me ya same ni ba, kawai dai kawu ya zo dukan mama shine na tare, daga nan ban san ina nake ba. Shiru yayi yana nazarin wannan kawun da take faɗa, yana son ganin shi gaskiya. Shikenan cutie, ki huta kafin mama ta gama girki. Sai bayan da suka ci dinner tukun, Yaya Ishak ya tafi. Har zuwa lokacin nan kawu bai fito ba, ganin haka ya sa mama zuwa ƙofar ɗakin ta leƙa. Suna haɗa ido ya galla mata harara, hakan ya sa ta fito waje babu shiri. Sai bayan sun shiga ɗaki kawu ya fito. Jikinsa ya yi ruɗu-ruɗu kamar wadda aka yi ma bulala. A hankali ya lallaɓa ya fice, kai tsaye gidan aminiyar shi Jummai Roba ya nufa. Masu gadi sanin shi da suka yi da irin yadda yake alaƙa da uwar ɗakinsu ya sa suka buɗe mishi.
Ba tare da ya kula su ba ya wuce zuwa cikin gidan. Zaune take daga ita sai wani matsiyacin shiru wanda da shi gara babu, sai kuma bira. Fara ce sol jibgegiya. Can ƙarshen falon wasu 'yan mata ne da ba za su wuce shekaru 23 ba, tsirara haihuwar uwarsu, sai ma sha'arsu suke yi. Ko kunya babu, haka suke ta abunsu. Ba su daina ba har sai da Jummai Roba ta ba su umarnin fita za su yi magana da baƙo. A haka suka fice, yayin da Roba ta zuba wa Kawu ido tana nazartar shi. Takawarka lafiya, gwarzon jarumi, ka daki kowa ko ka zagi kowa, ko mutuwa tsoronka take ji. Murmushi ya yi da jin irin kirarin Roba, sannan ya mai da hankalinsa gare ta. Roba, magana nake so mu yi. Dariyar shaƙiyanci ta saka, sannan ta yi shiru. Ai in na ganka Idrisu, na san magana ta kawo ka, ina jin ka. Yau wani mummunan abu ya faru da ni. Nan ya kwashe dirama ɗinsu da Zara ya bata, ita kanta abun ya girgiza ta, in dai har kuwa da gaske ne akwai matsala. Ni babbar damuwa ta ma bata wuce sanin ni na kashe babanta ba, ga kuma sanin ƙwayoyin da nake miki safara. Cikin kwantar da hankali Roba ta ce, kaga, kada ka wani damu, shawara ɗaya ce zan baka, idan ka bi ta, to za ka wuce wannan step ɗin. Cike da ƙaguwa ya kalli Roba, sannan ya rungume ta. Cikin kunnen shi ta faɗa mishi wata magana, wanda duk gulmata ban jiyo me suke faɗa ba, sai ji na ya ce, gaskiya Roba ke ta daban ce. Murmushi ta yi, sannan ta manna mishi peck a kumatu, daga nan wasan ya sauya salo. Sai da suka gama suka yi wanka tare, a nan suka ci abinci, kafin ya nemi wani ɗaki ya shiga. Wata 'yar siririyar budurwa ce ta shiga ɗakin bayan shi, jikinta babu wasu kayan arziki, haka ta shiga tana wani karairaya kamar macijiya. Tare da Kawu suka kwana suna sheƙe ayarsu. Alhamdulillah, cikin ikon Allah jikin Zara ya yi sauƙi. Da safe mama da kanta ta yi musu girki. Bayan sun karya, mama ta kai mata ruwan zafi toilet ta yi wanka. Ba a daɗe ba yaya Ishak ya zo. Ta yi murnar ganin yayanta sosai, shi ma ya ji daɗin ganin jikinta da sauƙi. Gaisawa suka yi da mama cike da girmamawa. Yaya Ishak ya ce, "Cutie yaya, jiki ya yi sauƙi ko?" Cike da jin daɗi ta ce, "Eh yaya, na warke." Cike da zolaya ya ce, "Ai na yi zaton da safe zan zo cin jalof ne." Ya faɗa yana kanne mata ido. Cike da shagwaɓa ta ce, "Kai yaya, ai sai ka riga ni mutuwa ma." Ni rufa min asiri, dama so kike na mutu ko? A'a yaya, ta faɗa tana zare ido. Alright, in kin ji sauƙi zuwa gobe sai na kai ki makarantar ko? Cike da farin ciki ta yi hugging nashi tightly. Na gode yaya Ishak, Allah ya ƙara maka buɗi ya faranta maka. Amin cutie, to sake ni kafin ki karya ni ko? Dan tura baki ta yi ta matsa gefe. Haka suka yi ni suna shan hirarsu har azahar. Sallah yaya Ishak ya yi, kafin ya dawo mama ta haɗa mishi nashi abincin. Ita kuma Zara ana rikici, ita wallahi ba za ta ci abinci ba, ta ƙoshi. Da ƙyar da siɗin goshi ya lallaɓa ta suka ci tare. Bayan sun gama yake sanar da mama batun makarantar da zai kai Zara yayin da take sharɓar bacci abunta. Wacce makaranta daɗin take zuwa mama? Nan makarantar gwamnati ne bayan inji mai wando, amma ta gama primary ai. Eh, yanzu haka sun shiga JSS 1 ne. Ok, shikenan. Gobe za mu je sai a gama mata shirye-shiryen, saboda ni ma sati mai zuwa zan bar ƙasar. Da mamaki mama ke kallon Ishak. Ina kuma za ka je? Mama, zan je na yi masters ɗina ne, zan kammala biyan kuɗin JSS ɗinta, sannan zan shigo bayan shekara 3 ko 2. Duk da cewa ba su wani saba ba, amma mama tana jin Ishak a jikinta tamkar yaron da ta haifa. To, Allah dai ya bada abun da za a je nema ɗin. Amin mama, bari zan wuce ni kam, sai goben. To Ishak, sai ka dawo, ka gaida gida. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, ya ce yana ficewa daga gidan. Majalisar kawu kuwa yau babu wanda ya zauna, tun bayan jijjigar da suka ji an yi duk suka tsorata. Shi ma kawu yana can yana sheƙe ayarsa a gidan Roba. Zuwa yamma jikin Zara ya gama warwarewa, ta ce wa mama bari ta ɗan zagaye unguwar don Allah, ba ta hana ta ba, domin ko ba komai jikinta zai ƙara ƙarfi ai idan ta ɗan zagaya. Wanka ta yi ta fita tana ‘yar waƙarta har ta zo ƙarshen layinsu. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji.
Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.